Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Kamar yadda muka ambata, kusan shekara 300 da suka gabata, mawazinul quwwa, wato oda ta duniya ta geopolitics da geostrategy, tana hannun yammatawa ne. Suke yi ma duniya yadda suke so, suke tsari a siyasa, suke tsari a zamantakewa da yawa, suke tsari kai tsaye a tattalin arziki, suke tsari a tsaro. Komai sun raba ƙasashen duniya, sun raba ruwan duniya, hatta iskan duniya sun raba saboda hanyoyin da jirage ke bi. Komai dai hannunsu yake. Shekara 100 kwatsam sai ga 1979 sabon ɗan wasa ya shigo, ɗan wasan da kuma ba su da iko a kan shi. Kafin wannan sabon ɗan wasan ya shigo, duk wanda baya tare da su suna amfani da abubuwa guda uku wajen tabbatar da cewa ya zauna hannunsu. Da ɗaya, ƙuri'a darara mai dukiya tare da bashi iko da ƙarfi, ko kuma a amfani da makami in an ga dukiya ba za ta yi amfani a wajen shi ba, a yi amfani da makami shine a yaƙe shi, a anshe ƙasar shi, sai ya zama yanzu ƙasar ta koma tana biyayya ga Turawa. Na uku shine a yi amfani da deception da yaudara ta hanyar amfani da fikira, musamman ƙasar Ingila ta ƙware a wannan janibin, ta hanyar amfani da fikira da sauransu wajen saye tunanin al'umma ba tare da su al'umma sun san cewa an saye musu tunani ba. Har suna ma zuwa a cikin tarihin al'umma, a cikin saka su je da almakashi su yanke wani janibi na tape, kamar irin kaset ɗin da ke tafiya da hotuna, sai a yanke wani janibi na tape ɗin tarihin sakafa al'umma a jona musu, a cire wata nukɗa da aka san cewa hassasa ce za ta iya motsa al'umma, a cire a jona don kasu falka. Waɗannan abubuwa guda uku da su yammatawa ke amfani wajen danne al'umma. Kwatsam sai ga wani ɗan wasan da ba su da iko a kan shi ya bayyana. Ba su isa su sa mai dukiya ba, ba su isa su sa mai makamai ba, don sun yi ƙoƙarin sa makaman sun ga bai, kuma yana da wayon da ba a iya mai wayo. Wani ɗan wasa ne wannan? Shine juyin juya halin 1979 na watan Fabrairu wanda ya faru a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ta tashi daga mulkin shahin shahanci ta koma mulkin jamhuriya ta musulunci ƙarƙashin malamai. Wannan ɗan wasan da ya bayyana, duk an yi amfani da waɗannan makaman guda uku na ganin an kawar da shi, abu ya gagara. Wasa-wasa wasu ƙasashe da wasu al'ummu suka fara faɗaka, su ma suka dinga ɗaukar irin salo irin nashi. To yanzu da ake cikin yanayi na canja mawazinin kuwa, wanda rabon duniya ta shiga irin wannan yanayi na naƙuda kamar da muka ambata a baya fiye da shekara 100, shine suke ganin cewa ba wata dama, ba wata mafita illa su ga cewa wannan ɗan wasa ɗin sun kalla shi, sun tarwatsa shi tun bai je ko ina ba. Musamman cibiyar da ake son yanzu ta jagoranci duniya tana yankin da Jamhuriyar Musulunci take ne, wato haramtacciyar ƙasar Isra'ila ake so a kafa Greater Israel, wanda ita aka tsara ita za ta jagoranci duniya a wannan ƙarnin. To babu mafita gare su illa su kawar mata da duk wani haɗarin da ke gabanta. Babban haɗarin shine kawar da Iran. Ya za a yi a kawar da Iran? Sai an kawar da duk wasu al'ummar da suka yadda suka aminta su yi tafiya tare da fikirori irin na Iran. Hezbollah da take nan kusa da su a matsayin bindigar da aka ɗana wa Isra'ila, to shi ne ake son a yi disarmament ɗinta, a anshe mata makamai. Anshe mai Hezbollah makamai ba komai bane illa kamar a ba Isra'ila green light cewa ta mamaye musamman kudancin Lebanon har zuwa Beirut. Hashadu Sha'abi, wanda ba duk da su ba da ISIS ta gama mamaye Iraki, da yanzu hukumar da ake da ita a Syria tuntuni irin ta ake na a Iraki. To wannan hukumar PMU, wato Popular Mobilization, wanda da su aka yaki ISIS, ita ma Amurka ta matsa lamba yanzu cewa sai an anshe musu makamai. Kamar yadda Ansarullah yanzu ake son a tayar musu da murtazika ɗin da suka defeating, waɗanda Saudi Arabia da UAE ke goyon baya, cewa su matsa, za a goyi bayan su ta sama, za a goyi bayan su ta satellite, za a kawo psychological warfare tare da haɗe da cyber warfare, su kuma su je da yaƙin ƙasa a tarwatsa Ansarullahi. Kamar yadda Isra'ila ke batun ta shiga a Gaza. Duk waɗannan ana su yammatawa su musu suna da sunan wai hannayen Iran. Suna ganin idan aka yi dismantling waɗannan, aka kalla su, to za a iya zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yaƙe ta, a tarwatsa ta. To abin da ba su gano ba shine tun farkon kafuwar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, duk wasu ma'aunai da suke aunawa wajen kalle ƙasa, idan suna son su kalle ta fiye da shekaru 300, babu wanda ba su yi amfani da shi ga Iran ba, amma sun kasa murƙushe Iran. Dalili, akwai wani ƙarfi na ɓoye.
Wanda shi ne ƙarfin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ya fi ƙarfin makaman Iran, ya fi ma ƙarfin haɗuwar kan al'ummar Iran. Wannan ƙarfin shi ne samun tallafi da da'ami daga wajen Allah, saboda sun rungumi Alƙur'ani a matsayin shi ne inda zai zama musu source inda za su yi deriving dokokin da za su kafa institutions ɗin hukumar su da shi. Jingina ma Alƙur'ani kai tsaye ya alakantar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da wahayi. Alaƙar su da wahayi ya sa tallafi ke zo musu daga gaibi, madadi ke zo musu daga wajen Allah. Sai an zauna cikin dare an haɗa sharri, ko da za a aiwatar da sharrin sai sharrin ya koma musu taki. Yadda ba su iya yin nasara ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran a lokacin da take jaririya ba, ba za su iya yin nasara ga gare ta ba a yayin da yanzu har ta fara gudu, ta iya rarrafe, har ta yi tsaye, har ta fara tafiya tana gudu. Lubnan da suke ƙoƙarin su yi circling Hezbollah, su ɗai su bai da ita ita kaɗai, yanzu suna ganin cewa sun yi isolated ɗin Hezbollah. Isolated ɗin Hezbollah shine mataki na farko da zai ba Hezbollah ƙarfi su aikatar da wani sirri wanda ke shimfiɗe a cikin duwatsun Amul, sirrin da Annabin Rahama ya ba Abu Zarr Gifari a lokacin da Abu Zarr Gifari ya tarar da Annabin Rahama a wurin yaƙin Tabuka, bayan da ya yi lattin zuwa ya zama shi kaɗai. Annabi ke ce mashi: "Rahimallah Abu Zarri, tamutu wahdaka wa ta'ishu wahdaka wa tub'asu wahdaka." Kai kaɗai zaka mutu, kai kaɗai zaka yi rayuwa, kai kaɗai zaka tashi. Wannan sulukin na Abu Zarri na kankamo ga addini da tsayuwar ma addini, da yake an kore shi hijira a zamanin halifa na uku saboda gwamnan Sham a lokacin Mu'awiya dan Abu Sufyan ya ga cewa Abu Zarri ya zama mashi threat, yana hana corruption, yasa aka kore shi hijira, aka tura shi. Kafin nan ma ya koma Jabalu Amul, nan inda yanzu kudancin Lubnan yake, nan ya zauna ya yi reni al'umma, ya koya musu riko da addini da kankane ma addini. Tun wannan lokacin Jabalu Amul ya ɗibi rini rini irin na kankamo ga addini, ya zama babu wani abu da ke girgiza al'umma Jabal Amul. A cikin tarihin Musulunci an san su da kakkun al'umma ne. Hatta ma duk wanda ya resisting ma wata daula, in aka kore shi, aka kore shi, zai gudu ya koma Jabal Amul. To waɗannan duwatsun na Jabal Amul da wannan ƙasar ta Jabal Amul ta kwaɓu cikin jinin waɗannan mutanen. Su ne suka cure suka kawwana Hezbollah, wadda tana da rassa masu ƙarfi da zurfi a cikin tarihin sakafar addinin Musulunci. An yaƙe su, dauloli da dama sun yaƙe su, ba su iya yin nasara ba. Babu yadda za a yi yanzu kuma Isra'ila ta iya yaƙa su ta yi nasara. Abin da zai faru bayan an ɗana ma Hezbollah yaƙi kai tsaye shine za su samu damar kai tsaye su ƙwace hukuma ta Lubnan. Sun shekara 40 suna cewa su ba hukuma su ƙwace ba, aikin su shine resisting. Yanzu an turo musu hukuma za ta yaƙe su, an turo musu al'umma, to an kai su bango. Yanzu in suka yunkuro, yanzu an bai da su suna rayuwa su kaɗai, to za su yi rayuwa ne irin ta resistance, irin ta Abu Zarr Gifari, kuma da izinin Allah su za su yi nasara. Ƙarshe zai zamo dan take za su kawar da gwamnatin Lubnan inda har ta yaƙe su, dan take za su anshe Beirut, musamman Zahiya tana hannunsu. Ko da Isra'ila ta huro musu ta arewa, 'yan Jolani, hukumar Siriya ta huro musu ta yamma, hukumar Lubnan ta huro musu ta arewa, Amurka ta huro musu ta ruwa, an yi encircling ɗinsu, ƙarfin imanin su da taimakon Allah zai zo musu, zai ba su nasara. Za a yi shekaru ana gwabzawa, amma da izinin Allah ƙarshen Lubnan za ta koma hannun Hezbollah da alai da Hezbollah ne da izinin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.